A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan uwa masu kallon, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokaci ya datse mu, ya riske mu muna daidai fara tattauna wato aya ta 5 a cikin wato ayoyin nan da ake ce masu ayatu shifa, wanda na faɗi cewa haɗuwan malamai, ba wani malami da aka samu ya ɓangare yana ganin wato bai dace ba a nemi waraka da wa'annan ayoyi. Kusan dukkan malamai bakinsu ya haɗu cewa wa'annan ayoyi da Allah maɗaukin sarki ya ambaci waraka a cikinsu ana amfani da su a karanta su a Zamzam, musamman in kai lura da wancan wato hadisi na Imamul Bukhari wanda ya ambaci sha'anin maganin masassara ko zazzaɓi da ruwa na sama ko da ordinary ruwa ko kuma da ruwan Zamzam. Akan tofa su a ruwa kamar na Zamzam ko kuma ruwan saman ko ordinary ruwa a nemi waraka Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa, aya ta 5 ita ce wato aya da ta zo a cikin suratul Isra'i. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wato mun sabkas ko mun sassabkar daga alqur'ani abin da yake wato ceto ne da waraka ga mutane muminai, a cikin aya ta 80 wato da biyu. Aya ta 6 ta ƙarshe ita ce wato aya ta zo a cikin suratul Fussilat, tana cikin rukunin ayoyin nan guda 6 wato da Allah subhanahu wa ta'ala ita ma ya ambaci waraka a cikinta. Wato aya ta 44 a cikin suratul Fussilat, aya ta 44 a cikin suratul Fussilat, Allah madaukakin sarki ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ka gaya musu annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alkur'an nan da aka sabkar na masu imani ne, an sabkar da shi ga masu imani, hudan shirya ne shi, wa shifa da kuma waraka. Waraka akan komai. Ka ɗauki ma'anar warakan nan kawai ka sa shi waraka akan komai, kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake magana cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wani abu gaba ɗaya, kawai ka bar shi gaba ɗaya in ba a samu wata ƙarina da ta rabe ba. Can da aka yi magana kan cewa wato wanda ya karanta amanar rasulu, wato hadisan Abu Dawuda da ya ce wanda ya karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun wato da dare, ita wannan ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul Baqara wato kafatahu sun isan mashi. Wannan kafatahu, Shehul Islam a nan ma ya ce ai kafatahu an kulli shay'in wa kafatahu fi kulli shay'in. Wannan kafatahu nan da annabi ya faɗa ta tsaya haka, to sun tsaya mashi a cikin komai kuma sun tsaya mashi akan komai. Da haka shi alƙur'ani wato qul huwa lillazina amanu, ka ce shi na masu imani ne, hudan shiriya ne, wa shifa da kuma waraka, waraka akan komai. Ga duk abin da ke damuwa za a iya ɗauka alƙur'ani a yi amfani da shi a cikin wannan. Akwai hadisi can da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce wato wa man lam yashbihi alqur'anu fala shafi alahu. Ai duk wanda alqur'ani bai masa maganin cutarsa ba, ai duk wanda qur'ani bai masa maganin abin da ya dame shi ba, to kuma sai me? Ba abin da ke warkar da shi bayan alqur'ani bai warkar da shi ba. Da haka alqur'ani, yan uwa musulmi, lallai wato mu riƙe shi a matsayin wani abin da yake shine uwar waraka, uwar magunguna a cikin abin da ya dame mu na cututtuka. Wannan ta ɓangaren maganar shifa kenan, da kuma su wannan ayoyi na shifa da na ambata a wannan gabar. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan gabar, wato ina ce mana waraka da alkur'ani ya zo ya ambata ya zo ta fuskoki masu yawa, ya zo ta fuskoki daban-daban. Fuska ta addu'a, fuska ta addu'a fuska ce mai girman muhimmanci. Ya zo fuska ta magani, fuska ce mai girman muhimmanci. Ya zo fuska ta ruwa, wato fuska ta amfani da ruwa a wajen waraka, fuska ce ita ma wata ke da muhimmanci. Ya kuma zo da fuska ta ƙasa, wato amfani da ƙasa a wajen maganar waraka, ita ma fuska ce da in Allah ya yarda Za mu tattauna ta a cikin wa'annan fuskoki duka gaba ɗaya guda huɗu kamin mu yi gaba a cikin usulu tib a cikin hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yayin dai mun karanta wato ayatu usuli tib fil Qur'anil Karim, ayoyi na asalin inda aka ambaci sha'anin lafiya. In an ce a tib, ma'ana wato addawa'u an adda'u waddawa, ambaton cuta da kuma ambaton magani, ko kuma adda'u wa shifa, ambaton cuta da ambaton waraka. Mun karanta ayoyi da aka ambaci cututtuka daban-daban, sannan kuma muka karanta wasu ayoyi da aka ambaci waraka. To yanzu farkon abin za mu fara tattaunawa a kan shi, maganar waraka cikin Alkur'ani. Me za mu fara da shi? Za mu fara da maganar waraka a cikin Alkur'ani da ruwa. Me yasa na zaɓi mu fara yin magana da ruwa a kan ruwa? Saboda ruwa shine abu wanda yake alhamdulillahi Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana shi ko ina akwai, kuma shine abin da za a iya samu kyauta, shine abin da za a iya samu a kowane ƙurbaye na mutane, a kowane irin ƙaramin wuri ko babba na mutane, kuma a yi amfani da shi a samu waraka ba tare da samun wata wato mushakka ba a cikin neman shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Ashe yanzu wanda suka kafurta ba su gani ba, da can sammai bakwai da ƙasai bakwai abu ɗaya ne, lunke suke wuri guda. Fa fataqnahuma, muka wato rarraba su, wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, sannan muka sanya rayuwa komi daga ruwa take, komi rayuwar shi daga ruwa take. Wannan ruwa, ina son in janyo hankalin 'yan uwa musulmi, in janyo hankalin 'yan uwa masu kallo na daidai wannan lokaci suna sauraro na, da cewa ruwa yana da girman muhimmanci. Ruwa kala-kala ne. Za mu yi magana, wato akwai ruwa na sama, akwai ruwa na rijiya, akwai ruwa na marmaro. A cikin ruwan marmaro in ka so za ka iya saka ruwan Zamzam a ciki. Za mu yi magana a kansu, wato ruwan Zamzam shi ma ai ruwan marmaro ne, ko kuma ka ce ruwan rijiya ne. Amma akwai ruwan marmaro wanda ke ɓuɓɓulowa tsakanin dutse da dutse, ko mai ɓuɓɓulowa ƙasa da karan kanshi. Sannan akwai ruwa wanda mutane ke samar da su da karan kansu. Akwai irin kaman ma'u khal, wato ma'ul khal, ruwa ne irin na khal, kaga mutane ke san'ata, amma dai ruwa ne. Shi ma akwai warkoki a ciki da abin da manzon Allah ya ambata a kai. To mu dawo mu daina lissafin ruwa, tun za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu tattauna maganin su. Mu dawo kan ruwan sama wanda shine asali. Mu dawo kan ruwan sama wanda shine asali. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Anfal wani abu da ya faru ga al'umman musulmi a yaƙin Uhudu, lokacin da abubuwa suka yi wa musulmi tsanani, abubuwa suka yi wa musulmi kamari, abubuwa suka yi wa musulmi wato ɗaurin tontom, har abin ya kai su ga wato samun fashal a fagen fama. Kuma shaidan ya shigo ciki, shaidan ya shigo ciki don ya taimaka ma auliya ahu, wato ya taimaka ma wato masoyan shi mushrikai. Ya shigo ciki yayi kururuwa cewa an ma kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya sa wani yayi kururuwa cewa an ma kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan can ga musulmi sun firgita, sun tsorata, ga kuma wata nasara an samu kansu, sannan kuma sai ga wata murya na ɗaukaka tana cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka musulmi suka fazama, suka tsorata. Wato Allah ke ba mu labari: innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innama stadallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Wannan da suka juya baya suka ruga da gudu ranar da aka yi wannan haɗo, shaiɗan ne wato ya darzar da su da sashen wani kuskure da suke na rayuwa. Amma ya ce wato laqad afallahu anhum, haƙiƙa Allah ta'ala ya yi musu gafara, ya gafarta musu kan wannan. Inna Allaha gafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai sanyin hali. To sai Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Anfal ɗin nan: wa idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu. Annabi, ka ambata masu sadda ake cikin yaƙin da firgicin, yughashikumun nu'asa, wato gyangyaɗi ya riƙa rufe ku a cikin tashin hankali, tashin hankali irin na yaƙi. Amma bayan an ɗan tsaya tukuna a huta, A wani wuri sai Allah ya sa bacci ya zo ya kwashe ku, amanatan minhu, saboda aminci da amana daga Allah. Ya saukar da amana da aminci da gare shi zuwa gare ku. Sannan ya ce wato wa idh yughashshikum na'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. Sannan Allah ya sauka muku ruwa daga sama don ya tsarkake ku da shi. Liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Allah ya sauka muku ruwa daga sama. Wannan ruwa daga sama Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi don ya tsarkake ku daga abin da shaiɗan ya shushuta a cikin wannan harkar. Wasu malamai suna cewa abin da Allah ya nufa a cikin cewa ya tsarkake su, wato ana tsammanin su wancan mushrikai da suka su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda ta suka da shaiɗan, shaiɗan kuma aljani ne, ta suka da aljanu, sun yi sihirce sihircen su, sun yi abubuwan su, wanda in an samu sakaki daga musulmi wani lokaci dama can shaiɗan na samun dama daga wurin shi, sai ya samu sai ya shafe shi, sai ka ga nihin mai tsafi da shi ko nihin mai mugun nufi ya kai. Da haka aka ce ruwan sama maganin sihiri ne. Allah ce li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi akan me? Rizqu shaitan, kazance kazancen shaitan, wato wa yutahhirakum bihi, ya tsarkake ku da shi, wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma Allah ya tabbatar da dugadagin ku da shi. Kenan wato ruwan sama da wannan fadar da wannan ma'anar yana maganin sihiri. Ruwan sama yana maganin wato zuciya mai tsoro mai firgita. Ruwan sama yana tsaye da digadigan mutum, kamar yadda Allah ya faɗa wa sabbita bihil aqdam, ya tsaye da duddugen mutum ya tsaya bisa gaskiya, ya tsaya daram, musamman in ya mu'amalanci ruwan saman da wannan manuhar. Allah ya ce ya saukar da ruwa daga sama duka da wannan manuhar don ya tsarkake mutane daga dauɗa da ƙazanta da kururuwar shaidan, don ya tsarkake zukatansu daga tsoro da firgici da tashin hankalin da suke ciki, don kuma ya tabbatar da dugadugansu da dai duka wannan ruwan saman. A nan malamai suka ce in an kalli abin da Allah ta'ala ya faɗa ce dalilin sabkar da ruwan saman nan aminci ne da gare shi, sannan kuma wato tsarkakewa ce har guda ukun nan. Wannan ya sa malamai sun kafa hujja da cewa ruwan saman nan ana amfani da shi a cikin abubuwan nan da aka lissafa da ma wasu abubuwan da ba wannan ba. Imamu Annawawi Allah ya ƙara masa yadda ya ce ruwan saman nan wato ana amfani da shi don neman albarka, saboda faɗar da Alƙur'ani ya yi cewa wa nunazzilu minas sama'i ma'a mubaraka, muna sabkarwa daga sama ruwa mai albarka. Wannan mutum a yi ruwan sama, mutum ya fita ruwan sama ya dake shi, to albarka ce. A yi ruwan sama mutum ya fita ruwan sama ya dake shi, musamman ruwan sama na farko, musamman ruwan sama na farko, to shi ma albarka ce. To kuma Allah ta'ala ce wa nazala minas sama'i ma'an tahura, muka saukar da ruwa daga sama ya zama ruwa mai tsarki. Mutum ya fita ruwan sama ya dake shi, musamman ruwan farko, shi ma tsarki ne. Wanda ana gwada man lokaci yayi, insha Allah ta'ala in mun sake haɗuwa da yan uwa musulmi a cikin halka ta biyar, to insha Allah ta'ala za mu tattauna ya ake amfani da ruwan sama a cikin wato neman tsarkin da neman albarkar da kuma wato neman warakar. Kuma akwai dalili ko hujja akan wannan daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi? Eh, akwai dalili ko hujja insha Allah. Haɗo mu ta gaba za mu ji. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.